Kotu a Birtaniya ta ɗaure Ike Ekweremadu kusan shekaru 10 a gidan yari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. An ɗaure hamshakin attajirin ɗan siyasar Najeriya Ike Ekweremadu da matarsa da kuma ɗiyarsu a gidan yari bisa laifin safarar sassan jikin ɗan adam bayan sun kai wani yaro daga Birtaniya zuwa Lagos domin bayar da ƙodarsa ga ɗiyar sanatan. Sanata Ike Ekweremadu mai shekaru 60 da matarsa British mai shekaru 56 sun buƙaci ƙodar matashin ga 'yarsu Sonia mai shekaru 25 da haihuwa, kamar yadda kotun Old Bailey ta ce. A baya dai an yanke wa mutanen guda biyu da Dr. Obinna Obeta mai shekaru 50 hukuncin ɗaurin rai da rai. Ike Ekweremadu, wanda alƙali ya bayyana a matsayin wanda ke wasa da rayuwar ɗan adam, an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 9 da watanni 8 a gidan yari. Kotu ta kuma yanke wa Dr. Obeti hukuncin ɗaurin shekaru 10 bayan da alƙali ya gano cewa ya kai hari ga matashin da aka kai a cirewa ƙoda. An ɗaure matar sanatan wato Ekweremadu, Beatrice Ekweremadu, na tsawon shekaru 4 da watanni 6 a gidan yari, kasancewarta ba ta da hannu dumu-dumu a cikin laifin, amma tana cikin tawagar wanda ake zargi da sacewa matashi koda. Mutane da dama ba su san menene ya haɗa wannan rigima ba, amma Ike Ekweremadu ya ce likitoci sun damfare ni wajen nema wa ɗiyata lafiya. Tsohon mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Ike Ekweremadu ana zarginsa ne da matarsa British da 'yarsa Sonia da kuma wani likita mai suna Obinna Obeta da haɗa baki wajen yi wa wani matashi wayo domin saye ƙodarsa. Bayanai sun ce Ekweremadu ya ajiye kwatankwacin dala 8,030 domin saye ƙodar matashin wadda za a dasa wa 'yarsa Sonia da take fama da rashin lafiya. Tun da farko lauyoyi da ke kare iyalan Ekweremadu sun shaida wa kotun Birtaniya cewa da kansa matashin ya yanke shawarar bayar da ƙodar kyauta, amma ba tare da an yi yarjejeniya ba, yayin da iyalan Ekweremadu ba kuma matsawa wannan matashi suka yi ba. Masu shigar da ƙara na gwamnatin Birtaniya sun ce an koya wa matashin irin ƙaryar da zai sharara a yayin da likitocin Birtaniya za su yi masa tambaya, inda aka ce ya ce musu shi ɗan uwansu ne na jini da Sonia ya ga Ekweremadu. Ekweremadu dai ya shaida wa kotun irin yadda aka yi ta fakewa da lalurar da 'yarsa ke fama da shi wajen damfararsa. Ya ce babu wanda suka damfare shi irin likitoci, yana kuma roƙon kotu da ta bi masa haƙƙinsa. Wannan ce ake jan hankalin al'umma, musamman talakawa, da su guji shiga irin wannan riski, domin su guji shiga irin riskin da za su ce za su sai da sassan jikinsu domin gujewa irin wannan badakala ko damfara ta masu kuɗi. Kar ku manta, idan kuna tare da tashar AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga ɗora muku sabon bidiyo da zarar mun ɗora. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba mu.